Yasa zaka ga Ahlus sunna, duk da akwai da yawa daga cikin malamanmu da muke kyautata musu zato tun daga kan magabata har yau, sun yi mutuwar alheri, bayan su ta nuna haka, domin Allah subhanahu wataala yakan nuna alama ta kyakkyawan ƙarshe, yadda zai biyo bayanka da alkhairai. Wannan yana nuna ya karɓe ka kyakkyawan karɓa, wanda in ba haka Allah ya maka wato a ƙarshe sai ya nuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai shiga cikin ƙasa, dutse ya tsage ya shiga ya aikata wani sharri ya fito, ba wanda ya gane, wallahi Allah sai ya nuna wata rana, sai an sani. Da ɗayan ku zai shiga cikin ƙasa ya tsaga dutse ya shiga ya aikata wani alkhairi ba wanda ya sani ya fito, wata ran sai Allah ya nuna. Shi Allah alƙawari ne da shi. Ba ka ɓoye sharri ya ɓoye, sai ya tona. Ba ka ɓoye alkhairi ya ɓoye, sai ya tona. Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa 'ala an-nasi tu'lami. Duk wata ɗabi'a da ɗan adam yake da ita, ko ba daɗe ko ba jima, za a yi yunwa mai ta kowa sai ta bayyana. Alƙawarin Allah ne. To ko da a ce muna kyautatawa da yawa daga cikin malaman mu zato na kyakkyawan fata, amma ba ma yankewa mu ce wane yana aljanna, sai dai mu ce me? Insha Allah. Sabanin wancananka, sabanin wancananka. Na san kun ga kilif ɗin wani da yake cewa wallahi tallahi me san shehuwa ne, ba fa wai annabi ba, duk wanda yake a zuciyarsa akwai san shehuwa da shehuwa da shehuwa da lissafin fa ba iyaka. To in haka ne a duniya ba dan wuta kawai dan an so shehuwa ne. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani. Yace duk wanda yake son sa, duk wanda ya taba ganin sa, dan aljanna ne, kuma ba ƙarya. To daga nan suka samo asali. Yanzu kwanan nan rigirgime ya ce duk mutumin da ya shiga ɗariƙa wance, ya ce matarsa ya auri huɗu ya saki, ya auri huɗu ya saki, ya auri huɗu ya saki, ya auri, ya ce duk ƴan aljanna ne. Abin tambaya, shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya fi annabawa? A matan annabawa ba ƴan wuta? Ashe kenan akwai sharaɗi, ba kawai aure ba ne shiga aljanna. Matan Lutu za ta shiga wuta, matan Nuhu za ta shiga wuta. Nuhu ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin. Amma tare da haka matan Nuhu ta farko farkon ma shiga. To kuma ga matar Fir'auna, ita kuma za ta shiga aljanna. Tun tana duniya ma aka nuna mata. Ashe magana ba ta aure bace ba, kakkare na mutane hankali. Ba ta aure bace ba. To amma wannan wasan da Allah, da wasa da Annabi, da wasa da addini, ba za ka taba jin sa ba a wajen Ahlus sunna, sai dai a wajen wancanan ka wallahi. Sai dai a wajen su. Dan antima yayi da wani zai karɓi Tijjaniya bai taba yin wuridin nata ba, kawai yana tafiya sai ya mutu. Inda ya mutun ba a ga binne gawarsa ba, sai ya riɓe a wajen. Gawarsa tsutsotsi suka cinye. An gane ko? To a wajen da ya mutun wai sai ciyawa ta fito, sai wata akuya ta ci ciyawar. To duk wanda ya ci naman akuyar in an yanka shi ma dan aljanna ne. Ta babban mahaukaci, ai na ake wannan ba ɗariƙar Tijaniya ba. Common sense, common sense. Ka daina maganar mazancen ilimi fa. Wai amma masu wannan katobara wai su suke kururuwa wai suna da ilimi, suna shiririta. Wai Shehu Tijjani ya ce karanta Salatul Fati sau ɗaya ya fi saukar Ƙur'ani sau nawa? 6,000. Wai shine aka zo wai da allo wai za a nuna maka hakan. Wai ƙarya ce za a kare ta da allo. Kuma saboda shirme wai sai a kawo magana Ibn Taymiyyah, wai Ibn Taymiyyah ma ya ce idan ana kiran sallah, addu'ar kiran sallah ta fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. In zaka shiga gida, zikirin shiga gida ya fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. Wannan lissafin ai fili yake. Shin ana nufin ya fi karatun Qur'ani gaba ɗaya ko a lokacin yin sa? Shin addu'ar shiga gida waye koyar da ita? Manzon Allah. Annabi ya san da fifikon Qur'ani, amma in zaka shiga gida bai ce ka shiga kana tilawa ba, sai ya ce ka shiga da addu'ar shiga gida. To wannan ya nuna Annabi ne ya nuna fifikon wannan addu'ar a wannan wajen akan tilawar Qur'ani, ba wai tafi Qur'ani ba. Domin manzo Allah ya ce fifikon Qur'ani, magana Allah, akan duk wata magana da ba ta Allah ba, to kamar fifikon Allah ne akan bayinsa. To amma fa shi Shehu Tijjani shirme ya shirga ƙaryarsa. Shi wannan Salatul Fatih fa babu shi, ƙirƙirarsa aka yi. To yana daga cikin sharrin biɗa ta ƙirƙiri zikirin ƙarya kuma ta bashi falalar ƙarya har ma ya fi na Allah. Da haka ne duk aka ɗauki hankulansu daga me? Daga zikirin Allah, daga zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan kaga mutane suna karanta diwani, ko tuntuban harshe ba sa, ina ma Qur'ani suka iya karanta haka? Duk kai wasting energy ɗinka da power ka a wajen karanta maganganun wani, ina ma maganar Allah ka haddace? Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Manzo Allah haka ya zo ya ta gaya mana falalar karatun Qur'ani dan mu haddace. Wanda ya karanta harafi ɗaya tak na littafin Allah yana da lada, lada ɗaya kuma ninka shi 10 ake. Manzo Allah ce: "Wala aqulu alif lam mim harf." Ban ce muku alif lam mim harafi ɗaya bace ba fa, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harf. Alif lam mim kada in ka faɗa, lada 30. To wace magana zaka samu wannan lada in ba Qur'ani ba? Amma saboda ya bata, ya rikice, ya haukace, ƙaryarwa yake karewa, har da wani jadawalin allo na shirme. Duk ka gama wannan lissafe lissafen, ƙarya ce. Kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa. Tuntun manzo Allah ya sa jambiro ya soke, tun kan ai ƙaryan ma ya soke ta. Amma wani ce yake an ba yan izala karatu na shirme. Yunan nan karatun wannan lissafin shiriri ta taka. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadi. In annabi ya faɗi magana, ba wani lissafi ba, lissafi ya ƙare. Fama aminun fi dinihi ka mukhatiri. Har annabi ya faɗi magana ka ce wai zaka lissafa ta wai da magana shi Tijani kai. Abdullahi dan Abbas yake karantar da tabi'ai, ƴaƴan sahabbai, sai ce musu annabi ya ce, sai su ce Abubakar ya ce, sai ce kai, ina ce muku annabi ya ce, kuna ce Abubakar ya ce, wallahi sama za ta muku ruwan duwatsu ta kashe ku. Manzo Allah ya faɗi magana ba a gwada ta da ta kowa. Amma yau saboda tsabar ƙeƙashewar ido da rashin kunya da rashin mutunci, ba fa wai maganar manzo Allah ba, maganar Allah ma fa ake kwatanta ta. Salatul Fatih Shehu Tijjani ko na Muhammad al-Bakri, wai dai ake gwada shi da Qur'ani. Daman tun zikirrukan manzo Allah an sa kafa an share su. Shi daman cewa yayi fiyin Salatul Fati ta wuce salati Ibrahimi, ya wuce daman magana gwada magana Tijjani da magana Annabi. Shi a wajen sa ma tun daman an wuce wannan. Yanzu ta Allah ya tirkaka. Ya ce shi a sallah ma Salatul Fati yake yi. Ana tuni ya zare na Annabi ya kawo na Tijjani. Wannan fa shine abin da ake mutane suke rayuwa a ciki saboda tsabar bacewar basira. Allah ya kiyaye. Zaka ya ƴan uwa mai hattara, wallahi duk wanda ya yarda cewa Salatul Fati wahayinsa aka yi wa Muhammadul Bakari bayan annabi ya bar duniya, wallahi kafiri ne. Kaulan wahidan. Yadda da cewa za a yi wa wani wahayi bayan manzon Allah, wahayin shari'a, wallahi warware shari'ar manzon Allah ne, kafirci ne. Kaulan wahidan. Yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan manzon Allah, yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka dai ya ƴan uwa mu hattara, mu gane cewa addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba. Allah sannan kuma akwai jihadi da ma'anar a faɗaɗa daular musulunci, kamar yadda kowace daula da ka sani a musulunci, kowane a duniya, kowane system da ka sani a duniya yana ƙoƙarin tsare kansa da kansa kada a faɗo masa. Yanzu yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, yaƙin addini ne? Yaƙin tsare kai ne. Abin nufi tsare manufofi. Irin yaƙin da Turawan mulkin mallaka suka yaƙi duniya da shi, da suka bazamo daga ƙasashensu, kowace tana so ta samu arzikin da za ta gina ƙasarta, to sai suka faɗo ƙasashen Afirka. Mu ne zahiya, an gane ko? Mu ne zahiya.
Da haka wannan ƙasar ta zo ta faɗa wa waccan ƙasa da yaƙi, ta mallake ta, ta ce ta ce. Amerika ta zo, Ingila ta zo, ta wawashi irin su Najeriya, su Ghana, su kaza, su kaza, nata ne. Faransa ta zo ta wawashi irin su Nijar, su Burkina Faso, su Mali, su kaza, ta ce nata ne. Kuma ijunansu suka yi ta faɗa fa har sai da ƙarshe aka yanka, suka ce to a tsaya, ku ku riƙe nan, mu mu riƙe nan. Germany ma ta yi wannan, Jamus ita ma ta yi yaƙin mallaka iyaka, wanda irin yaƙin ne yanzu Iran ta shigo shi da sunan musulunci. Domin inda a ce Iran musulunci take so ta faɗaɗa, to ba za ta rinka tada hankali a irin ƙasashenmu ba, a yankunanmu ba. Duk wannan zanga-zangar da suke yi da sa baƙaƙen kaya da son sai sun tashi hankali, ƙoƙari ne na su share wa Iran hanya, ita ma ta samu damar da za ta mulki Najeriya, ita ma wai man fetur ɗin Najeriya ya zama nata. In ba haka ba, ana yakan musulmi ne? Kalmar shahada za su kawo mana? To amma na sai an yi jihadin da suwa za a yi, da su Ojukwu za su yi, da su Gideon Aka za su yi, bal hasali wa'ance ma za ka ga haɗa kai suke da su. Aljani abokin shaiɗan. Shi ne dai faɗan da zaka ji kullum suna cacan baki, Amerika, Iran, Isra'ila kaza, magana ce ta kowa ya wawashi wani yanki na masu ƙaramin ƙarfi ya ci gaba da cutarsu. Irin yaƙin da Turawan Ingilishi suka yi da Turawan Faranshi da Turawan Jamus akan ƙasashen Afirka dan a ci iyakokin ƙasa. To shi musulunci bai yadda da wannan ba, amma yana yin haka dan ya tsare nasa iyakokin. An gane ko? Dan kada wani ya faɗo masa. Dan kada wani ya faɗo masa. Idan yanzu aka san cewa nan, misali mu ɗauka Kano daula ce ta musulmai, sai mu ɗauka kamar Wudil wata ƙasa ce ta arna. To kuma waɗannan arnan za su iya gayyato wasu manyan arna masu ƙarfi su farɗo mana, to dole mu mamaye su don su zama ƙarƙashin mu. Domin in ba haka ba, ba za mu zauna lafiya ba. To irin wannan shine ya kamata mu fahimta. Shine irin yaƙin da zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa ayi, to amma manufar shi shine dan mutane su zama musulmai, dan mutane su zama ƙarƙashin gwamnatin musulunci, dan mutane su bautawa Allah. Wannan kuma alheri ne a gare su inda za su bi. Shine Allah ya ce qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Ku yaƙi waɗanda suke guskusa da ku daga cikin kafirai, kar ku saurara musu. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ku yaƙe su har sai sun zama ƙarƙashin ikon ku. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su dan kar a samu wata fitina, kar a fake da su a rusa ku, dan addini ya ci gaba da zamowa na Allah subhanahu wata'ala. Wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Sai ce asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ya ce da annabinsa wa qatil fi sabilillahi, kai yaki dan tabbatar da addinin Allah a ban kasa. La tukallafu illa nafsak, kar ka tirsasa wa kowa sai kanka. Amma wa harridil mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai. Asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru, ta wannan hanyar Allah zai dakushe kaifin kafirai. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mafi tsananin ukuba ga wanda ya so ya ukubantar. Wa ashaddu tankilan, kuma Allah shi yafi tsananin bankashi. Wannan da ire-iren su.